Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 14. Ya Musaddiq, baka lura da ya Zainul ya fara samun lafiya ba? Sai aka yi yaya, ya ce fuskar sa ɗaure yana daddanna waya. Zahira ta turo baki, kawai dai na ji daɗin hakan ne. Ina kallon ki kina satar kallon sa ai a fadar sarki, ko meye dalilin hakan oho. Dariya ta fashe da shi. Wallahi ya Musaddiq, ba ni kaɗai bace, har da Warisa ma ta kalle shi. Kawai dai ita haushinsa take ji, ban san dalili ba, amma hakan bai hana ta kallon sa ba. Wani abu ne ya taso wa Musaddiq ya tokare masa ƙirji, ya dubi Zahira ransa a ɓace. Ke yi min shiru da wannan zancen, ya ishe ni. Duk kin bi kin cika ni da shegen surutu. Mahaifiyarsa da ke gefe mai aiki na yanke mata kumba, ta dubi Musaddiq ta yi murmushi sannan ta ce, to kai me abin haushi daga baka labari zaka fara hantarar min yarinya. Ya ishe ka Musaddiq. Kin ga Zahira, zo nan ki bani labari kin ji me aka yi, ya aka yi da shi Zainul ɗin. Ta yi maganar fuskar ta a sake. Cike da shagwaɓa Zahira ta miƙe tana murmushi tana waigen Musaddiq da ke watsa mata harara kamar ya shaƙe ta. Kishin Warisa duk ya cika shi. Zama ta yi dab da mahaifiyar tata suka ci gaba da hirarsu. Ƙasa ƙasa Zahira ke magana, kawai sai ta soma dariya tana rufe fuskar ta. Ita ma mahaifiyar tata dariya ta yi ta girgiza kai. Warisa, ya dace ki cire wa kanki tsanar ɗan uwanki haka nan. Wannan wani irin banzan hali ne kike da shi? Muƙami kika fi shi ko uban me kika fi shi? Ina lura da duk abubuwan da kike yi a gidan sarki. Ki shiga hankalinki na faɗa miki. Zumburo baki Warisa ta yi ta miƙe fu ta bar falon, ta bar mahaifiyarta na zazzaga masifa akan abin da take yi. Duk zuciyar Hajiya Kubra babu daɗi, babu yadda ta iya da Warisa. Duk yadda ta so ta lanƙwasa ta bata lanƙwasuwa, babu abin da take jiye mata sai gaba. Ta yi tsaki ta bar falon ta bi ta ɗaki. Tunda ta shigo gida ta dubi fuskar mahaifinta gabanta ya faɗi. Ta jiyo ta dubi mahaifiyarta wadda ke zaune kan tabarma, fuskar ta ɗauke da tsananin damuwa, ta san akwai matsala a ƙasa. Ƙirjinta ke bugawa da sauri-sauri, hakan bai hana ta durƙusawa gaban su ba, bakinta na rawa ta ce, barkanku da gida. Mahaifiyarta ce ta amsa cike da kulawa, saɓanin mahaifinta da ya amsa babu yabo babu fallasa. Gwaggo Hauwa ko kau da kanta gefe ta yi ta janyo ƙaramin rediyo da ke gefenta ta ƙara a kunnenta tana sauraron zaɓen almuru. Ta daɗe tsugunne sannan ta miƙe da niyyar zuwa ta yi alwalar magariba kamar yadda take yi idan ta dawo. Da wata iriyar murya mahaifinta ya kira ta. Ummati, gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta tsaya can na 'yan daƙiƙu sannan ta juya a tsorace ta ce, na'am. Baki na rawa a hankali ta ƙarasa gabansa ta tsugunna, ƙirjinta na dukawa da sauri da sauri. Ummati, umarni nake son baki akan zuwanki gidan mai martaba. Ina so in datse alaƙarki da gidan saboda ina son haɗa ki aure da Moddibo ɗan ƙanwata. Wani irin faɗuwar gaba ne ya tsinci kanta, wanda hakan sai da ya haifar mata da zama daga durƙusan da take yi. Ba don ta shirya ba. Jikinta ne kawai yake rawa tamkar an watsa mata ruwan ƙanƙara. Kallon fuskar mahaifinta ta yi, idanuwanta a waje. Yadda ta ga fuskar tasa bata taɓa ganin haka ba, ya ƙara rikita mata tunani. Sanin halin mahaifin nata da waye shi ya sa wasu zafafan hawaye wanda bata shirya saukar su ba suka fara zuba akan kumatunta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Baba, menene dalilin hakan? A matsayin ki na ƴar da na haifa baki isa in yanke hukunci ki tambaye ni dalili ba. Dan ni ke da iko da ke, ba ke ce kike da iko da ni ba. Kina ji na ko? Ƙanwar babansa ce ta gyaɗa kanta tana watsa Ummati harara wadda ke zaune da bas a ƙasa tamkar an ture ta a ƙasa. Hawaye ke gudu a idanuwanta tamkar an buɗe famfo. Wasu gumi ke karyo mata ta ko'ina. Mahaifiyar tana gefe tana jinjina kai cike da damuwa, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Dan ta san halin Ummati sarai wajen saka abu a cikin ranta. Zaki iya tashi ki tafi. Na sanar da ke hakan ne da wuri kafin lokaci yayi. Dan a yadda na tsara ina so ki bi Hauwa ku tafi can ki an ka ki zauna wajen yayana. Da sauri ta ɗago kanta bakinta yana rawa. Za ta yi magana Gwaggo Hauwa ta karɓi numfashinta. Ke mara kunya ina ce ana magana kina son tsoma baki. Yaran zamani. Mahaifinki na magana kina neman gardama da shi. To bari ki ji, baki isa ba, mun riga da mun yanke hukunci. Bari ki ji kuma, baki isa mu fasa abin da muka yi niyya ba saboda wani banza can wanda kike wahala a kansa. Yaro musaki ya ƙi warkewa sai aikin banza kike yi. Iyayensa ba su san kina yi ba. Sheshshekar kuka kawai Ummati take yi. Zuwa yanzu kuka ya ci ƙarfinta har da majina. Jikinta rawa yake yi, tana ji tana gani mahaifinta ya miƙe ya fice fu ya bar gidan a fusace, hankalinsa a tashe.
Shi kansa ba don ya so ba ya amince da shawarar ƙanwar tasa saboda sanin masifar da ke kwance a ƙasa tsakaninsa da Gimbiya. Ita kuwa Hauwa Kulu sautin rediyon ta ta ƙara saboda kukan da Ummati ta cika mata kunne da shi. Don haka ma ɗaukar rediyon ta yi ta kara kunnenta, ta janyo filet ɗin shinkafa da wake da ke gabanta wanda ya ji kayan salad irin na talakawa, ta hau kaiwa bakinta. Kuka kawai take yi babu ƙaƙƙautawa. Haka mahaifiyarta ta tako ta zo har inda take, ta dafa kafaɗarta, ta ɗago ta da niyyar kai ta ɗaki don canja kayan jikin nata. Sai kawai ta rungume inna ta tana famar rizgar kuka. Ita ma rungume ta sosai tayi tana shafa bayanta cike da tausayi. Cikin dare kasa zaune ya kasa tsaye, sarkin dawaki ya tsinci kansa cikin tsananin tashin hankali wanda bai taɓa tunanin samun kansa ciki ba. Babban abin da ya fara firgita sa bai wuce yadda Gimbiya Rumana ta aiko kiransa da gaggawa ba zuwa safiya. Sosai ya rasa inda zai sa kansa. Ƙarfe 2 na dare ya zare sakatar ƙofar ɗakin kwanan su shi da Inna, wadda ita ma take lafe akan gado ba baccin take yi ba. Tana kallon sa ya fice daga shi sai 'yar sharar da ke jikinsa mai shara-shara. Ta ɗago kanta daga kan filo ta girgiza kanta cike da alhini, ta zauna daram kan gadon. Ta rafka uban tagumi. Me ke shirin faruwa da su? Shin ta rasa gane kan mijinta a 'yan kwanakin nan? Ta rasa wace irin damuwa yake ciki haka wanda gabaki ɗaya ya rasa duk wata walwala tasa. Tsaye yake a jikin windo Ummati yana iya hango tsakiyar cikin ɗakinta saboda hasken farin wata. Idan ba gizo take masa ba to tabbas ita ce tsaye ta haɗa kanta da bango tana rizgar kuka mai ban tausayi. Shi kansa zuciyarsa ta karye, bai san lokacin da wata ƙwalla ta cika masa kwarmin idanuwansa ba. Kansa ya kulle, mafita kawai yake nema akan wannan masifar da take tunkaro su, don tabbas ya sa an buga masa ƙasa a gidan sarkin baka tsohon bokansa. Don tabbas ya sa an buga masa ƙasa a gidan sarkin baka tsohon bokansa. Ya sanar masa da asiri ya kusa tonuwa, suna gab da shiga bala'i. Ya zai yi da kunyar mai martaba da ya kasance ya ɗauke sa amintaccensa? Ya zai ji da kunyar mutanen gari waɗanda babu wanda bai san zumunci da ƙaunar da mai martaba adalin sarki yake masa ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da yake ambata bakinsa na rawa. Hawaye na ƙoƙarin saukowa daga idanuwansa, wanda tunda ya girma duk bala'in da zai shiga bai taɓa tsintar kansa cikin zub da hawaye ba saboda jarumta irin tasa. Kasa ci gaba da kallon Ummati yayi saboda tsananin tausayin 'yar tasa. Bai san wata mafita ba bayan ta. Gani yake yi hakan shine mafita, amma ta yaya zai sa almakashi ya datse alaƙar Ummati da gidan mai martaba wanda ya sani za su zargi wani abu? Idan kuma ya barta ta ci gaba da faɗawa halaka, ta yaya zai fidda ta? Jiki babu ƙwari ya juya ya bar wajen ba tare da ta sani ba. Yana shiga ɗakin sa ya tadda Inna zaune ta rafka tagumi, tana jin alamar shigowarsa ta zabura ta bisa da kallo cike da tuhuma. Sai kawai ya zauna gefen gadon ya tsira waje ɗaya ido. Kallon yanayinsa ta yi sosai, sannan da ƙyar ta haɗiye miyau. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Malam, lafiya kuwa?" Janyo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali haɗi da furzar da iska mai zafin gaske. "Lafiya lau." "A'a malam, gaskiya ba lafiya ba. Akwai dai wani abu, ka faɗa min don Allah." Ta yi magana cike da tsananin damuwa. Murmushi ya ƙaƙalo, "Lafiya ƙalau na ce miki, ki kwantar da hankalinki. Idan akwai zan sanar miki ai ko? Ko kuma idan lokacin sanarwar taki ta yi za ki ji, ballantana ma babu. Kin ji, mu kwanta?" Ya rungumo ta jikinsa suka haye gado yana shafa kanta. Can ƙasan zuciyarsa cunkushe take da damuwa, musamman idan ya tuno da ko sunan Gimbiya Rumana sai ya tsinci kansa cikin tsananin faɗuwar gaba. Washegari da duku-duku ya nufi gidan mai martaba cike da faɗuwar gaba, har ya yi 'yan rama shi kansa. Da yana da zaɓi da ba zai zo kiran Gimbiya ba, amma sanin halin wace ce Gimbiya Rumana ya sa shi dole ya je ya amsa kiran nata duk da ba alheri ba ne. Tana zaune kan makaɗeɗiyar dadduma sanye da babban hijabi ash colour, da alamun sallar asuba ta idar. Tana zaune kan dadduma, gari ya fara wayewa. Kallo ɗaya ya mata ya kau da idanuwansa, ganin yadda take kaɗa ƙafa da alama sarautar da mulki da izza da rashin mutunci suna kusa. Bai san lokacin da ya ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil ba a fili, duk a tunaninsa a zuciyarsa yayi. Wani mugun kallo ta watsa masa, lokaci ɗaya ta sauke murmushi wanda iyakarsa fuskarta. Tsaye ya kasa zama saboda yadda yake a ruɗe, sai kawai ta sa hannu ta yi masa alama da ya zauna.
A darare ya zauna ya kalmashe ƙafa sannan ya kawo gaisuwa. Barka da asuba, ranki ya daɗe. Gimbiya Rumana, uwar gidan mai martaba sarki adali na wannan ƙasa tamu. Jinjina masa kai tayi cike da izza. Ta daɗe sannan ta shafa addu'a ta juyo gare sa. Ka yi mamakin kiran da na yi maka na gaggawa ko? Ya jinjina kai cike da faɗuwar gaba. To ba abun mamaki ba ne, domin shirin da kai kai da 'yar ka ku ci amana ta ya rushe, na fahimci komai. Cike da rashin fahimta ya dube ta ta ci gaba da magana. Kun haɗa baki da Ummati ta fara karya umarni na ko? Ka sanar mata da wani irin magani take ba Zainal Abidin ko? Ka fahimtar da ita tafiyar ta har ta soma min taurin kai da ƙarya umarni na ko? Ko ƙaryarka ta sha ƙarya, to ƙaryarka ta sha ƙarya, ko in ce ƙaryar ku. Wallahi dan na rantse da sarkin da ke busan numfashi, matuƙar Ummati ta ce za ta yi min taurin kai wajen cutar da Zainul Abidin, to tabbas zan hallaka ta. Ka ji na rantse. Kai ka san ko ni wace ce, ka san halina, ka san abubuwa da dama da na yi cikin masarautar nan. Kashe mutum a wajena ba wani abu ba ne. Zainul Abidin shine kawai ya gagare ni wajen kashewa. Na samu hanya mafi sauƙi wajen kwantar da shi, shine kuke so ku yi wasa da umarni na ko? To na tausaya muku, don wallahi na hango bala'i da ke tunkaro ku daga kai har dangin ku kaf. Ka ji na rantse. Wani irin faɗuwar gaba sarkin dawaki kawai yake yi, yadda zuciyarsa ke yi da zai yi ƙwaƙƙwaran haɗiyan miyau, to tabbas sai ya haɗiye zuciya ya bar duniya. Ina ma zai yi hakan ya huta da kunyan mai martaba da bala'in da ke tunkaro sa. Amma Ummati fa, ‘yarsa ɗaya tilo, wani irin hali za ta shiga? Zufa ce kawai ke ta keto masa ta ko'ina. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗora mata rinannun idanuwansa wanda suka canja kala sosai. Kallon da ta wurga masa ne ya sa shi saurin ɗauke idanuwansa daga nata. Ƙirjinsa da zuciyarsa na tsananta bugawa. Ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce bin umarninta a wannan lokacin, don ya san hakan shine zaman lafiyarsa da ta iyalinsa, in dai Gimbiya Rumana ce. Ranki ya daɗe, yanzu me kike buƙata a yi miki? Yayi maganar jiki a sanye tamkar ya fashe da kuka. Buƙata ta ita ce kawai kar a saɓa wa umarnina, kada a karya min doka da sharuɗana, shine kawai zaman lafiya. Idan ba haka ba, ko ma menene ya biyo baya kai ka jawa kanka. Ka ji na faɗa maka. Yadda kike so hakan za a yi, shugabata, amma ina so ki duba min lamarin ɗiyata, kar ki sa ta cikin bala'i da halaka. Ina matuƙar ƙaunar ta. Ummati yarinya ce bata san komai ba. Yayi maganar muryarsa na rawa tamkar zai yi kuka gwanin ban tausayi. Kallonsa tayi kawai tayi dariya ba tare da ta ce komai ba, ta nuna masa hanyar ƙofa, ma'ana ya fice mata kenan. Durƙusawa yayi gwiwa biyu a gabanta yana roƙon ta haɗi da magiya, amma fafar Gimbiya Rumana ko kallonsa bata yi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ganin zai ɓata wa kansa lokaci ya sa shi miƙewa ya fice, jiki babu ƙwari, ga garin ya soma wayewa. Wanke-wanke take yi amma sam hankalinta ba a wajen yake ba. Tana wankewa ne zuciyarta da gangan jikinta da ruhinta suna can wani waje daban. Tunaninta gaba ɗaya ya tsaya cak a daren jiya akan maganganun da mahaifinta ya faɗa mata na son aurar da ita. Ba wai bata son aure ba ne, amma burinta bai gama cika ba a rayuwa. Burinta na son ganin Zainul Abidin na takawa da ƙafafuwansa kamar kowa. Burinta bai wuce ganin Zainul Abidin cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kowane mutum saurayi mai ji da kansa da sarauta yake ba. Burinta na ƙarshe, wanda shine babban tashin hankalinta a yanzu, shine alƙawarin da ta ɗauka na daina bawa Zainul Abidin wani magani na cutarwa. Ta ɗaukar wa kanta alƙawarin duk rintsi ba za ta bashi abin da zai cutar da shi ba har abada. Ko da Gimbiya ta bata, ba za ta taɓa bata ba, ko me za ta yi mata gara ta yi mata da shi ya cutu. Wasu zafafan hawaye ne suka silalo mata a fuskarta, ta sa hannu ta share ta ci gaba da wanke-wanken nata har ta gama, sannan ta miƙe ta yi share-share na cikin gidan, ta